Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Mahmud Lalo ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muka sake dawowa da wani sabon shirin a daidai wannan lokaci, yau Laraba 20 ga watan Satumba shekarar 2023. To, a cikin shirin namu yanzu za ku ji cewa hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID ta ɗauki nauyin horar da wasu matasan Najeriya a fannoni daban-daban don inganta rayuwarsu ta yau da kullum.
Abubuwan da ya shafi cin zarafin jinsi, abubuwan da ya shafi al'ada, wato menstrual hygiene kenan, abubuwan da ya shafi shan miyagun ƙwayoyi. Zaka ga matashi ya tashi, akwai abubuwan da ke damuwan shi, sai ya je kuma ya je fada wani halin da ba shi da kyau.
Muna kuma tafa da maimaicin shirin ciwon ya mace wanda Aisha Ma'azu za ta gabatar. Shirin ya karkata ne kan yadda mata ke kirkirar sana'o'in da za su dogara da kansu. Har ila yau muna tafa da shirin sharhin jaridun ƙasar Kamaru, to amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. A wani al'amari mai nuna alama Amurka na sauraron ƙasashen kudancin duniya, Shugaba Joe Biden ya yi jawabi kan ɗimbin matsaloli da ke damunsu, duk da cewa ya buƙaci a ba da goyon baya ga Ukraine a jawabinsa a gaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Talata. Biden ya ce Rasha na ganin duniya za ta gaji har ta bar ita Rasha ta musgunawa Ukraine ba tare da wani sakamako ba. Amma bari in tambaye ku, idan muka yi watsi da ainihin ka'idojin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya don farantawa azzalumai rai, shin akwai wata ƙasa mambar majalisar da za ta iya samun ƙwarin gwiwa cewa tana da tabbacin kariya? Idan muka bari aka yi gunduwa-gunduwa da Ukraine, shin akwai ƙasar da ɗuwaicinta zai samu kariya kuwa? Biden ya yi amfani da yawan jawabin nasa wajen bayyana ci gaban da aka samu a fannin rage talauci a duniya da fannin ilimi da kuma kiwon lafiya, yayin da ya amsa cewa akwai buƙatar ƙara ci gaba da kuma sauye-sauye. Ya jaddada mahimmancin cibiyoyin ƙasa da ƙasa kamar su Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da yin kira da faɗaɗa tsarin jagoranci da kuma tasirinsa don tunkara ƙalubale masu sarƙaƙiya a ƙarni na 21. Hukumar zartarwa ta Ƙungiyar Tarayyar Turai ta faɗa jiya Talata cewa an dakatar da bayar da agajin jin kai a Somalia na wani ɗan lokaci bayan wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya gano cewa ana yawan sata da kuma amfani da tallafin da ake bayarwa da zimmar daƙile yunwa. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wasu manyan jami'an EU a ranar Litinin na cewa Hukumar Tarayyar Turai ta dakatar da ba da tallafi ga Hukumar Samar da Abinci ta Duniya WFP da wani ɗan lokaci a Somalia saboda abubuwan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano. A jiya Talata, mai magana da yawun Hukumar Tarayyar Turai Balazs Ujvari ya tabbatar da dakatar wannan wucin gadi. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kasar Azerbaijan ta kai farmaki kan Armenia a yankin Nagorno-Karabakh da ake takaddama a kai, tare da buɗe wuta a wurare da wasu da suka hada da yankuna da farar hula ke zaune. Jami'an yankin sun ba da rahoton cewa matakin sojan ya yi sanadin mutuwar fararen hula da dama ko kuma jikkata su a yankin, wanda galibi 'yan kabila Armenia ne, amma Azerbaijan ke kewaye da ilahirinsu. Azerbaijan ta kira wannan matakin aikin yaƙi da ta'addanci. Ma'aikatar tsaronta ta ce an ɗauki matakin ne na jiya Talata a matsayin martani kan tayar da nakiya da aka yi har ta kashe sojoji huɗu da fararen hula biyu a yankin.
To, nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarshen labaran duniyar. To, a ƙoƙarinta na kula da rayuwar matasa a fannin kiwon lafiya da ilimin zamantakewa da kuma dogaro da kai a tsakanin ƙasashe masu tasowa, Hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID ta ɗauki nauyin wani shirin inganta rayuwar matasa 'yan shekaru 15 zuwa 21, musamman ma waɗanda ba sa zuwa makarantun zamani ko na boko. Daga Kano ga rahoton da Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana.
Shirin wadda wata ƙungiya mai lakabin Tens Mata haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano ke aiwatarwa na samun kuɗaɗen tafikar da shi daga hukumar ta USAID mallakar gwamnatin Amurka da ke tallafawa ƙasashe masu tasowa.
Madam Zainab Munkarim ita ce daraktar da ke kula da aikace-aikacen ƙungiyar ta Mata a jihar Kano, ta yi ƙarin bayani dangane da abin da suke muradin cimmawa.
Lafiyan matasa, musamman wayanda suke da aure da wayanda ba su da aure, kuma wayanda suke da auren ma muna tunanin za a shigar da maganan tazarar haihuwa da kuma abubuwan da ya shafi cin zarafin jinsi, abubuwan da ya shafi al'ada wato menstrual hygiene kenan, abubuwan da ya shafi shan miyagun ƙwayoyi. Za ka ga matashi ya tashi, akwai abubuwan da ke damuwan shi, sai ya je kuma ya je fada wani halin da ba shi da kyau.
Yanzu dai shekaru 2 kenan da suka shuɗe shirin ya buɗe zaurukan ba da shawarwari da tarbiyyantar da matasa a ƙananan hukumomin Wudil da Ungogo a nan jihar Kano a matsayin tsarin gwaji, kuma ga alama kwalliya ta kama tafarkin biyan kuɗin sabulu ta wannan fuska.
Sunana Rukayya Abdulwahab daga ƙaramar hukumar Wudil. Ina zuwa wannan hub inda ake koya mana abubuwa wanda za su kare mu su kare mu. Gaskiya ni na taso a gidanmu ana ba wa 'ya'ya maza ilimi banda mata, mata sai dai su karatun addini, mata ba za su karatun boko ba, sai dai iya na addini, sai dai iya maza. Amma sakamakon shigo wannan ƙungiyar nan, da ban san komai ba, amma sakamakon shigo wannan ƙungiya, da yardar Allah na san yanzu abubuwa da yawa a rayuwa, na san wace ce ni, na san 'yanci na.
Sai Abubakar daga Ungogo Youth Hub. Na koyi gujewa abokanan da za su iya sa ka ka faɗa matsalar shaye-shaye da kuma iya magana a cikin al'umma. Sannan na koyi yadda idan mutane ka gan su ba hanyar daidai ba, za ka iya zuwa ka same su, kai musu magana, ka fahimtar da su cewa wannan abun ba daidai suke ba, su dawo kan hanya. Sannan idan ka ga mutum yana fiye da tunani yana iya kawo illar shaye-shaye, za ka iya jawo shi hub ya zo ya samu buɗe ƙwaƙwalwa.
Baya ga gwamnatin jihar Kano da hukumominta, shirin na Mata na aiki kafada da kafada da hukumomin gwamnatin tarayya da ma cibiyoyi masu zaman kansu masu alaka da tsarin aikace-aikacen da suke aiwatarwa. Cibiyar horas da matasa sana'o'i ta Sani Abacha a nan Kano na cikin waɗannan cibiyoyi masu zaman kansu. Kuma da ya Shu'aibu Ungogo da ke zaman daraktan hulɗa da jama'a na cibiyar ya fayyace rawar da za su taka domin a cimma nasara.
Cibiyar matasa saboda ita ce sananniya wajen samar da aikin yi fiye da shekara 30. Saboda haka ne saboda gogewa da kwarewa da ake da shi da daɗewa a cikin harkar samar da aikin yi da samar da yadda za a samar da dogaro da kai ga matasa. Wannan shine dalilin shigowar mu da za mu haɗa kai da su da kuma yadda za mu yi ƙoƙari mu haɗa kai da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha wajen ganin cewar an samar da yanayi yadda wannan shirin idan har USAID ta yi ta gama, ya za a iya ɗorar da shi, ya za a gwamnatin Najeriya ta iya ɗorewa, ya za a gwamnatin jiha ta iya ɗorar da shi.
Babban buri da fatan hukumar USAID ta gwamnatin Amurka shine gwamnatoci a Najeriya a matakai daban-daban su rungumi waɗannan manufofi da tsare-tsare domin ci gaba mai ɗorewa a cikin al'umma. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Kano, Nigeria.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya faɗa jiya Talata cewa ya kamata Amurka ta nuna niyya mai kyau tare da azama wajen farfaɗo da yarjejeniyar nukiliyar da aka cimma a birnin Tehran a shekarar 2015, yayin da tattaunawar da ba ta kai tsaye ba da aka shafa sama da watanni ana yi tsakanin daɗaɗɗun abokan gaban ta kasa kaiwa ko ina. Ta wajen ficewa daga JCPOA, Amurka ta keta yarjejeniyar da kuma ka'idar kyakkyawar manufa. Ya kamata Amurka ta nuna manufa mai kyau da azama, a cewar Ra'isi a wani jawabi a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da yake magana kan yarjejeniyar. A shekarar 2018 ne tsohon shugaban ƙasa Amurka Donald Trump ya yi watsi da waccan yarjejeniyar, yana mai cewa ta yi matuƙar sauƙi ga Tehran, sannan ya maido da takunkuma masu tsauri da Amurka ta kakaba wa Iran, lamarin da ya sa sannan a hankali Iran ta keta yarjejeniyar takaita mata shirin nukiliya. Daga ƙarshe, ma'aikatan kamfanonin kera motoci da ke yajin aiki a Amurka na barazanar faɗaɗa yajin aikinsu zuwa wasu masana'antu muddin ba a samu gagarumin ci gaba wajen warware matsalar nan da ranar Juma'a mai zuwa ba. Tun a ranar 14 ga watan Satumba ne dai ƙungiyar ma'aikatan masu kera motoci ta UAW ta shiga yajin aiki a wani kamfanin harhaɗa motoci na Ford da ke Michigan Da kamfanin General Motors da ke Missouri da kuma kamfanin Stellantis a Ohio. Wannan shine karo na farko da duk manyan kamfanonin kera motoci uku suka fuskanci yajin aiki lokaci guda. Babban abin da ya fi damun masu yajin aikin shine yadda kamfanoni ke nuna rashin son raba ribar da aka samu da kuma tsarin albashi da aka tilasta amfani da shi, wanda ke biyan sabbin ma'aikata albashin da ya matuƙar gaza wanda ake biyan daɗaɗɗun takwarorin aikinsu da suke aiki iri ɗaya da su. Ma'aikatan suna neman a rage tazarar albashin da ke tsakaninsu a kuma ƙara musu albashi.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60 da kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika ko da yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Kafin mu ci gaba da shirin.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da wannan hantsi kuma barka da kasancewa da ni Aisha Mu'azu a cikin shirin Ciwon Ya Mace daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yau akalar shirin Ciwon Ya Mace ta karkata kan yadda mata suke ƙoƙarin kafa ƙananan kamfanoni da kuma irin ƙalubalolin da suke fuskanta har ya zuwa ga irin gudunmawar da suke bayarwa wajen ƙarfafawa wasu matan gwiwa domin su tashi su nemi na kansu. Kuma mun karɓi bakoncin Dr. Husaina Yusuf Ibrahim mai kamfanin kwashe shara na Husna First Cleaning Services a Kano da kuma Hajiya Amina Jummai Gimba, shugabar da Farid Center Amna, jihar Naija. Sai a biyo mu a cikin shirin Ciwon Ya Mace. Na kuma fara da yi wa Dr. Husaina tambaya a game da yadda ta kafa kamfanin nata. Sai ta ce.
Alhamdulillah, na fara harkar shara 1998 99. Da alhamdulillah, harkar shara da na fara tun da mata dai an san mu da shara. Tun ina yarinya nake son na yi nan harkar gaskiya, saboda ina son shara da nake a tayya zan yi fara samun kuɗi bayan aikin da nake yi. To shi ya sa lokacin nake bari na kafa kamfanin kwashe shara.
To Hajiya Amina, gare ki. Kin kasance mace mai sana'a, ko za ki sanar da mai sauraro irin sana'ar da kike yi?
Tun yanzu ya kusan shekara 18 ina confectionery, burodi da su kayan meat pie da snacks. Can kuma yanzu kusan shekara 3 sai kuma na sa hannu ina takalma. Takalma na maza da na mata.
Ban gane ba, da kanki kike yi?
Na da ɗan shagon da a ba da kaina nake ba. Eh, to snacks ɗin da initially ni da kaina nake. Har na yi training, na yi 6 months training, ina da certificate. To amma sai na zo na samu wani tallafi haka, na ga kuma zai yi kyau in na buɗe inda ake takalma. Me yasa ina son in ga inda zan sa gajiyayyu su samu aikin hannu su yi, sai na buɗe yin takalma da ya bani sha'awa.
To zan so in san dalilin da ya sa.
Sai kaga takalmi ce na ga takalmi ne abin sha'awa ne, a ce mu ma cikin waɗanda na ga suke ta yi within Najeriya, sai shiga an yi shi an buga, zaka zata daga can ƙasan waje aka kawo, amma kuma nan sai na zo na ga ashe abin yi ne kuma abin koya ma mutane ne da alke na.
Na'am? To wannan ne abin da ya baki sha'awa kenan kika fara harkar takalma.
Eh, to wanda ya fi nauyi shine in samu sana'ar da zan koya ma gajiya.
Masha Allah.
Cikin waɗanda na yi research sai na ga Suna iya ɗaukar yin takalma fiye da wa'ansu dai haka da za a ce za a koya musu. Don kin ga kamar yin takalma ɓangare ne iri-iri. Akwai wanda zai yi filing, akwai wanda zai yi haɗa takalmi, akwai wanda zai yanka fatan, akwai wanda zai yanka sole, haka nan dai to. Daga aiki na ainihi dama ina lura da gajiyayyu ne.
Haka.
Wayansu kuma kwakwalwansu bai ɗauka a yi abu gaba ɗaya ba. Wayansu kawai za su iya yanka abu ne kawai. To kin ga in aka ce musu an yi musu shimfiɗan, wannan yana da tebur ɗin shi, wannan yana da tebur ɗin shi, to sai ki ga abin ya shiga kansu. Za su ɗauka haka, ba wai a yi musu da yawa ba.
Sai su samu ƙwarewa a wannan fannin kenan.
Da haka ɗin ne sai su samu ƙwarewa a wannan iri, ko kowa na da nashi tebur ɗin.
Na gane. Na dawo gare ki Dr. Husaina. Kamar wasu irin ƙalubaloli kika fuskanta a lokacin da kika kafa kamfanin shara?
To, a ni dai ba zan ce ba za a rasa ba, amma a lokacin gaskiya ni ban samu wani ƙalubale sosai na rashin wannan ba, domin gaskiya ni ce mace ma ta farko da na fara harkar kwashe shara a Kano. Kuɗi yadda ake farawa, yaya za ka yi? Alhamdulillahi dai muka fara a haka, kuma har yanzu muna cikin harkar.
A daddafe a daddafe aka fara kenan.
A daddafa a daddafa aka fara, domin ba na iya tunawa sai da na sai da motar da nake hawa ma sannan na shiga harkar kwashe shara.
Lokacin da To daga wannan lokacin zuwa yanzu idan kika yi waiwaye, me za ki iya cewa game da wannan harkar da kika fara? Kamar takaitaccen tarihin kamfanin da irin ayyuka da nasarori da kuka cimma.
Ni dai gaskiya, to sanda muka fara harkar shara, saboda akwai ɗan matsaloli kaɗan na rashin mutane ba su waye akan karɓar shara ba. Sannan kuma akwai tallafi da ake buƙata, duk da haka da zai hana ka ce idan ba a baka ba ba za ka fara harkar shara ba. Sai na yi tunani nake, wato me na ci gaba da kwashe sharan a gidaje, me zai hana in fara wankewa mata mutane gidajen so? Sai na sake faɗaɗa harkar daga kwashe shara, mukan je gida idan gidanka ya datti mu wanke mu gyara. Saboda haka alhamdulillahi, saboda ina ma mutane, ina ganin bai kamata daina faɗin sunayen kamnin da dai nake kwashe shara ba.
Yawwa.
Alhamdulillah, gaskiya muna wa mutane, kuma daga ƙarshe gwamnatin jihar Kano ma ta zo ta ba mu harkar sharar titi, muna wa Kano kwashe shara akan tituna, wadda yake alhamdulillah su ma sun taimaka.
Hajiya Amina, kasancewar ke mace ce a arewa kuma kin ga kamar sana'a ce ake alakanta ta da maza. Yaya al'amarin ya kasance gare ki da farko da kika yunkurin shiga wannan harkar ta takalma?
Da na fara ina da ɗan bautan kasa da suke zuwa su ɗan tallafa min da inda na buɗe. Akwai mata a ciki ma sai na ga sun nuna interest cewa suna son su.
Ai tukunna baki gaya mana labarin yadda kika fara ba. Yanzu kin ce kina da 'yan bautan ƙasa da kika fara, yaya kin fara da takaitaccen dai tarihin yadda kika fara ta harkar takalmar.
Kin tallafi na samu. Da na samu wannan tallafin ga inda na buɗe nake lura da gajiyayyu, sai muka zauna muka yi tunanin me za mu iya koya ma gajiyayyun da za su ɗauka. Ta farin inda muka yi research ɗina shi ne sa nake miki ina da wa'in wanda suke taya ni aiki da suke taya ni lura da 'yan gajiyayyun, su daga mata a ciki. Su ma suna inda ake musu CDS ɗinsu, weekly CDS ɗinsu, sukan je su koyi ko fashion design ne ko me, wa'yan ga su takalma suka je suna koya.
Kuma inda suke zuwa ayyukan bautan ƙasa.
Sai na ga kuma su mata ne, sai ya bani shawara sai me yasa kuke, suka ce aiki suna son su ga inda ake takalma, to su suka fara koya mini.
Wannan tambayar taki ce Dr. Husaina. Daga wannan lokacin da kika kafa kamfanin Husna Clean ya zuwa wannan lokaci, akwai matan da kika ƙarfafa musu gwiwa su ma suka shiga irin wannan harkar?
Eh, alhamdulillah, akwai mata da yawa sukan so su zo su tambaye ni ce suna son su shiga harkar shara. Nakan gaya musu ba abu ne mai wahala ba, da damun harkar nan tamu ce. Idan kika shiga ciki ba wani abu ba ne da zai layance miki.
Kawai dai ko da kuɗi ko babu kuɗi, idan dai kika dage za ki iya shiga kuma za ki iya samun alheri a ciki.
To kamar
Saboda haka na kan gaya musu kawai su zo su shiga, ba wani abu ba ne. A hankali za su zo su gane cewa abu ne da suka saba da kuma za su samu alheri yadda na ce a cikin harkar shara da.
Haka. Daga wannan lokacin da kika fara ya zuwa wannan lokaci, ina kuke zubar da sharan da kuke tattarawa daga cikin gari? Akwai yarjejeniya ne da kuka cimma da gwamnati sun ba ku gurin da za ku riƙa zubar da shara, ko kuma yaya ake yi da sharar idan aka kwashe?
Na farko akwai hukumar da take muke aiki da ita da ta ba mu wajen da za mu rinka zuba shara idan mun kwashi shara. So mukan kai a wajen, idan muka kwashi shara a gida za mu je mu ɗauka mu je mu zuba. At the same time mukan ɗauki abubuwan da muke ganin suna da amfani sai mu sarrafa shi.
Masu sauraro, shirin ciwon ya mace ake sauraro daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Gashi Dr. Husaina ta koro bayani, sai dai kuma lokaci ba zai bar mu mu ci gaba ba a yau. Amma zuwa makon gobe idan Allah mai kowa mai komai ya raya mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yanzu a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma bakin namu, sai Solomon Abu da ya daidaita mana sauti, ni Aisha Mu'azu nake cewa wuni lafiya.
Ta yanzu kuma sai sharhin jaridun ƙasar Kamaru.
Zan fara shan jaridar namu na wannan makon ne da jaridar Afrique Media, Allah farkon shafinta ta yaba wa ministan tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru Musa Joseph Beti Assomo wajen namijin ƙoƙarin da ya yi na yakar maharan Boko Haram a jihar Arewa mai Nisa. Kuma ministan da kansa ya yaba wa dakarun tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru wajen jajircewa da suka yi domin mulkushe hare-haren 'yan ta'addan na Boko Haram wanda suka samo asali ne daga ƙasar tarayyar Najeriya. Jaridar Da Mesaje kuma ta wallafa cewar 'yan asalin arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru matasa yanzu haka sun fitar da waɗansu bayanai wadda suke suna goyon bayan ɗan shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru wanda ake kira Franck Biya. Sun ce sukan a ta ɓangaren su shi ne ya kamata ya gaji kujeran mahaifin nasa a zaɓen da za a gudanar mai zuwa manan da shekaru 2 masu karatowa. Sai kuma jaridar Le Jour an da ita kuma ta ce kotun TS ta gurfanar da tsohon kantoman birnin cinikayyar ƙasar Jamhuriyar Kamaru Duwara Musa Prince Tone Tone a yayin da ake binciken sa kan almundahana da waɗansu maƙudan kuɗaɗe na gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Sai kuma jaridar Ekahusante an da ita kuma ta yi bayani cewar ministan lafiya na ƙasar Jamhuriyar Kamaru Musta Malula Malashi ya ce yanzu dai hukumar tasa tana ci gaba da gudanar da aiki ka'in da na'in domin kauraruwar cutar nan ta kwalara a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ta ce kuma tana ƙoƙari matuƙa gaya, za su yi ƙoƙari su ga cewar sun cimma matsaya wajen yi wa duk al'umman ƙasar Jamhuriyar Kamaru allurar rigakafi, domin za a shiga lungu da sako, birni da ƙauye, an cewa an tabbatar da wannan allurar ga duk mazauna ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Jaridar Karara kuma cewa ta yi 'yan adawan ƙasar Jamhuriyar Kamaru yanzu haka sun fara bayar da waɗansu shawarwari na game kansu waje ɗaya domin tunkarin zaɓe mai zuwa na shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda suke nema su cimma burinsu wajen ganin cewar sun tabbatar ga shugaba ƙwaya ɗaya tilo wanda zai kara da shugaba Biya. Sun ce muddin dai idan ba su yi haka ba, ba za su iya ƙwace wannan kujerar daga hannun shugaban ƙasar ba, wanda yanzu haka ya kwashe shekaru 40 a kan karagan gadon mulkin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. The Guardian Post kuma ta ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta ce har yanzu dai tsuguni bata kare ba a ɓangaren 'yan awaren ƙasar Jamhuriyar Kamaru, an da yanzu haka masu Ɗauke da makamai suke ci gaba da kai har su kan al'ummar da ba su je ba su gani ba a ɓangaren na 'yan awaren. Za mu kammala shahin jaridar namu na wannan makon ne da jaridar The News, an da ita kuma cewa ta yi yau shekaru 4 kenan da 'yan aware suke ɗauki ba daɗi a ɓangaren masu amfani da harshen Ingilishi, sai dai har yanzu jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru suna ci gaba da nuna cijiya wajen ganin cewar an kakkaɓe masu ɗauke da bindigan, amma hakan yana kawo tseko ga al'umman wannan ɓangaren, wanda ya haka ba sa gudanar da kasuwanninsu, waɗansu kuma ba sa kai 'ya'yansu makarantun zamani a ɓangaren na 'yan aware. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
Yanzu kuma sai labaran duniya a taƙaice.
A wani al'amari mai nuna alama Amurka na sauraron ƙasashen kudancin duniya, Shugaba Joe Biden ya yi jawabi kan ɗimbin matsalolin da ke damunsu, duk da cewa ya buƙaci a ba da goyon baya ga Ukraine, a jawabinsa a gaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Talata. Hukumar zartarwa ta Ƙungiyar Tarayyar Turai ta faɗa jiya Talata cewa an dakatar da bayar da agajin jin kai a Somalia na wani ɗan lokaci bayan wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya gano cewa ana yawan sata da kuma amfani da tallafin da ake bayarwa da zummar daƙile yunwa. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wasu manyan jami'an EU a ranar Litinin na cewa Hukumar Tarayyar Turai ta dakatar da ba da tallafi ga Hukumar Samar da Abinci ta Duniya, WFP, na wani ɗan lokaci a Somaliya saboda abubuwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano. Ƙasar Azerbaijan ta kai farmaki kan Armenia a yankin Nagorno-Karabakh da ake takaddama a kai, tare da buɗe wuta a wurare da suka hada da yankuna da fararen hula ke zaune. Jami'an yankin sun ba da rahoton cewa matakin sojan ya yi sanadin mutuwar fararen hula da dama ko kuma jikkata su a yankin, wanda galibi 'yan kabila Armenia ne, amma Azerbaijan ke kewaye da ilahirinsu. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya faɗa jiya Talata cewa ya kamata Amurka ta nuna niyya mai kyau tare da azama wajen farfaɗo da yarjejeniyar nukiliya da aka cimma a birnin Tehran a shekarar 2015, yayin da tattaunawar da ba ta kai tsaye ba da aka shafa watanni ana yi tsakanin daɗaɗɗun abokanan gaba ta kasa kaiwa ko ina.
Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauwaka kenan a shirin namu na hantsi, sai kuma can da rana idan Allah ya kai mu za a ji wata tawagar abokan aikinmu da wani sabon shirin. Watan da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 3 kenan agogon Ghana, za a ji mu da wani sabon shirin in Allah ya kada a manta, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafukanmu na voahausa.com ko kuma sashin hausa.com domin sake sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Kazalika za a iya leƙawa shafukanmu na Facebook, X ko Twitter da Instagram da ma YouTube domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kan a madadin Muhammad da Hafiz Baballe da ya tani gabatarwa da kuma Solomon Abu da ya haɗa mana shirin, sai injinan mu Jonah Cummings. Ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a shirin namu na hantsi, wato shirin namu na rana, idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.